أعوذ بالله السميع العليم ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. وارض الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسن يا سالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق حاتم الهتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. وارضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na adadin 11 kenan ko? Adadin huwa lahu allazi la ilaha illa huwa al mala'ikatu ulul ilmi qa'iman bil qisti. Allah ya ba mu tajallin 11, ya sanar da mu Allah a mahallin 11, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce malamin yana faɗa Allah ya shayar da mu min bahri hi wa min kusihi. Wa ƙala ya ce al'intisabu nasba mash'arun mash'ari ne bi azamatul muntasibu ilaihi, da girman wanda aka nasabta abin zuwa gare shi. Misali mash'ari, misali kamar a ce Baitullahi, ɗakin Allah, ai mash'ari ne, mash'ari ne Baitullahi, kuma ismu tasharifan ne. Wal muntasibu fihi, abin da aka yi intisabi gare shi, nazar muntasibu shine abin ganin almuntasibu. Faliza saboda haka luzumul ihtirami almuntasibu, lizimtan a girmama wanda aka nasabtar da shi lijanibillahi, ga an aka ce shi na Allah ne, to sai a duba intisabin zuwa ga wajen waye. Kaga waliyullahi, al'ulama'u billahi, al'alimu billahi, ka gani intisabin ana komar da shi zuwa wajen ai Ubangiji. Bi ai wajen kana, ta kowane fuska an ya kasance wajen da ake intisabin, domin haka ya kamata. Wala ai halin kana, amma lam yati bima yukarru ala ta'azimi bin naqasi. Kowane hali ya kasance, matukan bai zo da abin da ake maimaita girmamawa da shi ne sun kuye na tawaya a wajensa ba. Kan muhalafatu shari'ati as-sariha, kamar yadda mutum a ce ya saba wa shari'a as-sariha a fili, ya saba wa shari'a sarihatan a fili.
Fata yana mura'ati nisbati, aka ga kuma aka kiyaye nisban da aka jefa masa, wai qamatul haqqi alaihi, da tsayar da gaskiya a kansa, illa anna allazi ta'allaqa bihi, domin duk abin da ya rataye da mutum, huwa allazi amarhu, shine ya umarce shi. Na'am, ya lizamu taqiqi amru fihi, ya lizimta a tabbatar da abin da aka hore shi ciki. Waila in ba haka ba, adad dararu alal ma'aribi, to cutarwa zai koma wajen abin da aka sani, laƙasadil hatakil muntasibu, saboda ana nufin a keta al-muntasibu li janibil azimi, wato a keta alfarman wanda aka nasabta shi zuwa ga janibinsa mai girma, limujarradi hawa, saboda son zuciya kenan. Bamin samma tadarurin kasiran, tanan ana samun cutarwa mai yawa, mimman ya ta'aradu li'itiradin, da wanda yake bijira ga abun bijirantarwa, alal muntasibina, ga masu nasabtuwa li janibillahi, su haɗu da a ce mutum na Allah ne, wayan kanu muhaƙina, ko da sun cancanta, ana samun irin wannan. Izal haƙa ta'ala, domin Ubangiji yugaru, yana kishi, lihatiki janibihi, ga mutumin da yake ya yi intisabi ga janibinsa, ka malamin sarauta, fasadun kabirun alimun matahattakun wa akbaru minhum jahilun mutanassakun ma fitnatun fil alamin azimatun liman bihi ma fi dini yatamassaku. Fasadun kabirun, barna ne mai girma, alimun matatakum, a samu malami mai keta shari'a, malami mai keta shari'a barna ne mai girma. Sai ce amma wa akbaru minhu, wanda ya fi shi girma, jahilun mutanassikum, jahili kuma mai riƙon addini. Kaga fitinan malami, fitinan malami mai sabon Allah, to jahili kuma ya fi shi fitina, shi kuma mai bin Allah. Jahili mai bin Allah, jahili mai bin Allah da malami mai sabon Allah, jahili ya fi shi barna. Saboda shi malami an nannaɗe masa wasu abubuwa wanda zai faɗi, zai faɗa wa Allah, Allah ya ƙyale shi. Amma jahili shi kan Allah ya kiyaye, sarmadi mata ne. Eh, to kaga in ba haka ba, ya za a ce malami mai sabon Allah, jahili mai sabon Allah, ce jahili mai bin Allah ya fi shi barna. Da yake ya ce ma fitnatun fil alamin azimatun, dukkansu suna da tashin hankali, liman bihi ma fi dini ya tamassaku. Idan kai koyi da malami mai sabon Allah, fitina ne. Idan kai koyi da jahili mai bin Allah, fitina ne. Eh, duka fitina ne. Wannan shine kusan abin da mutum zai gane. Kaga malami shine ai hadisin nan na manzo Allah wanda mutane mutumin da ya kashe mutane 99, ai ba wajen malami ya je ba, wajen abidi ne mai tsayawa a addini. Yawwa, a wajen malami ne, abidi ne, ibada ya yi nisa, amma kuma jahili ne fituk. Mai tsayawa a addini da yana ibada, amma an janta mai shi matsala, kawai sai ya kwatance ba fatawa, ya ce ai ba yadda za a yi Allah ya gafarta ma wanda ya yi wannan aikin. Ya ce to babu tunda Ba za a gafarta masa ba, bari a sha giya na 1000. Ya ƙarasa shi, shi ma shiga da shi ya zama cikon 100. Sai aka nuna masa malami. Malami shi kuma da ya je sai ce ya fita daga garin da yake koma wani gari, zunubi ya yi yawa a wancan garin. Malami kenan. Eh, kaga sai tsallaka da shi ya tseratar da shi. Eh, to wannan shine. Shi yasa naumul alimi afalalu min ibadati jahali au jahili. E, baccin malami ya fi ibadan jahili. To duk irin wa'innan mawazinin suke ɗauka. Allah ya kiyaye mu. A yi ƙoƙari inda ana a san wani abu da ya fi. Faluzumi ta haƙiƙila makami fin nakiri, abin da ake lizantarwa na tabbatar da makamin cikin inkari, wata siyun niyyati da ingancin niyya lilgaya isa matuƙa, innamal amadu bin niyyati. Wa illa in kuwa ba haka ba, fal hazara al hazara, to mutum ya kiyaye, ya kiyaye. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mafi sani. Qultu, sai shi malami ya ce, wai na ma hazara min al-itiradi, an kiyaye ne, an tsoratar ne saboda itiradi lima taqaddama, saboda abin da ya gabata, min anna tanbihi ala al-khata'i, mutum ya faɗakar, ka tunatar da mutum akan kuskure, ina ma ya kunu min ahli kamali, mabuta kamala ne suke yin haka. Ala annal ittihamihim nufusim aw labihim, mutum ya dinga tunani, ya dinga zargin kansa, kaga shine la uqsimu bi yawmil qiyamati wala la uqsimu bi yawmil qiyamati wala uqsimu bin nafsil lawwama. Law ka dinga zargin kanka abin da kake yi yana karbuwa, ba wai ka je garanti kau ka ce ai kai kana jin ka tsira ba, a ba yi wa Allah haka. Kana fatan Allah ya karɓa, amma in ka tafi kana ganin kai kaza kaza, irin na ji wasu wanda suke ta rantse rantse, billahi allazi la ilaha illa huwa, kaza kaza, gawuna shine ba a wa Allah wannan gangancin ya bayi. Eh, muna fatan ya zamo shine, amma duk abin da kake nufi in ka cika baki akan Allah sai jinkirta da sai canza abin, sai ga Eh, shine sanin Allah wannan lokacin.
Wannan shi ne sanin Allah kenan.
To ai hawa ce take sa mutum yake yin wannan, na rantsi da kaza kaza, in ba haka ba. Wani ma ya ce Allah ya shafi addininsa, musuluncinsa ya shafu, a yi kaza. Abin da aka nuna maka abu ɗaya ka sani, akwai wasu abubuwan da dalilin da aka nuna maka akwai dalilai bayansa masu yawa, ba dole ba kuma a nuna maka. Saboda haka shi kullum Allah ba shi masa alfahari yake ba, a shi yana neman tawadu ne. Eh, ka miƙa masa, ai abin da ya sa bayan Allah suke kaiwa kenan. Eh, in sai ci ba sani ba, amma suna ganin Allah dai alama zai duk wani bawan Allah in aka nasabta mara abu ba alfahari yake ba. In ka ga ya yi alfahari an bashi ne kawai. Eh, alfahari ba shi ne cika ba. Komi aka ce aka ramuka Allah sai ce almajiri dai, komin girmansa kuma almajirin ne. Eh, wa ma ahlul gabawati, amma wawaye haka suke, wa hususan ahl hazar zaman, musamman wanda ahlin wa'innan zamani, fal wajibu alaihim, abin da ya zamo tilas a gare su a sukutu, yin shiru, kama a fada zalika ahlul irfan, ma'abuta sanin Allah ce. A sukutul alimi Sukutul jahili zainun. Eh, sukutul jahilu zainun. Idan jahili ya yi shiru, ado ne, za zauna lafiya. Eh, wa sukutul alimu shainun. Shi kuma yin shirun malami illa ne, illa ne. Eh, amma jahili ya yi shiru, akwai zaman lafiya ciki. Eh, akwai zaman lafiya ciki. Law sakatal jahilu, da jahili ya yi shiru, to insha Allah lasalha duniya, da duniya ta gyaru. Eh, to amma kowa sai ya zama ya tashi a kujerar malanta a yadda yake. Mimma taqaddama min gabir azmani, da wanda suka gabata na daga zamanai da suka wuce. A huwa innama amru ahli zamani bisukuti, an umarci mutanen zamanin da yin shiru. Li'annahum ya taruduna wala ilmun lahum, domin suna bijiranta cikin abubuwan da ba su da ilimi a kai. Qala sahibu ra'ya wa man ya tarid wal ilmu anhu bi ma'zilin yaran naqas fi an al kamali wala yadri. Gaskiya ne. Kuma ya tare wanda ya bijirantar, wal ilmu anhu bi ma'zilin, an cire masa ilimi, yaran naqasu, zai ga tawaya fi an al kamali, a cikin ainihin kamala, wala yadri, ko bai sani ba. Wa fi ibrizin, ya zo cikin Ibriz, wa man ya tar ala shehahu, ala shehi aw ala gairihi, duk wanda ya yi itiradi ga shehinsa ko wani shehinsa min ahli ɗariƙati, daga ahlin ɗariƙa, wa huwa jahilun, kuma jahili ne, fa inna yaral kamalu na ƙasan nuqsanan, zai ga kamala ce nuqsanin, wa yanqalibu al'umuru, lamarin zai juyu, wa huwa la yadri, bai sani ba. Can in ka lura, Shubra ke cewa wa dalib murabbiyan habiran nasihan kamil irfanin imaman saliha malikun nafsaka fala tudabbir wa kunun kamayitin dawaman zatti sako tukhbir fa khadau li shehin aqawamu wa aliyaqu min al muridi inda man aqal. Eh, aqawamu wa aliyaqu min al muridi inda man aqal. Eh, wa kam min aibin qawlan sahihan, da yawa akwai mai aibantuwa, wato maganarsa lafiya ce amma ta zama kamar laifi. Wa afatuhu, laifinsa, min alfahmi saƙimi, fahimtar da yi ne mara kyau. Wai malamai suke cewa idan mutum marar lafiya in ya tashi marar lafiya ne, amma in ya sha ruwa sai ce ruwan na maɗaci, kuma ba daciyar ruwa, amma sai ce na maɗaci. To abin da ya faɗan hakan ne, shi dai ruwa lafiyayye ne, amma ya ga aibi a ciki. Wa kamin aibin ƙaulan sahihin, shikenan ƙaulan sahihan, wa afatu min alfahmi saqimi. Ashe laifinsa ba laifin ruwan ba ne, a laifin bakin shi ne. Wa qala al-ahdari fi sulam idza qila kam muzifun sahihan li'ajal kauni fahmihi qabihan. Idza qila, idan an ce mutum kam muzifun, kuɗi, bara gurbin kuɗi, me ya sunansa? Jebun kuɗi. Kan muzifin sahihun, da yawa za ka ga wato jebun kuɗi lafiya ne, lajal kaunin fahimi ƙabihan, sai a saboda me? Saboda kasancewa kaunu fahimihi, saboda fahimtansa ƙabihan, gashi nan mai kyau ne a ce masa mara kyau. Eh, yana tafiya da baiti ɗaya. Wa qala fi shar'i wa innama zakartu haza, na faɗi wannan tanbihan, Faɗakarwa ne Allah shayaɗi ne a talabati akan shaidanun ɗalibai allazina yamraduna sahiha, wanda suke abin da yake sahihi ne ake mai da shi marar lafiya. Eh, a ɗauko aiki na Allah a ce bai da kyau, kuma shi ne gaskiya, aikin gaskiya ne, amma sai a ce ma bai da kyau. Me yasa bai da kyau? Saboda mummunan fahimtansu. Eh, an ce istighfari, a ce istighfarin ba irin na yan ɗariƙa ba, la ilaha illallah ba irin na yan ɗariƙa ba, wanne? Ka ji wani dukan hankali, wai ba irin na yan ɗariƙa ba. To shi ya faɗa la ilaha illallah kala nawa ne? A rubuce ne ba irin na yan ɗariƙa ko kuma? To a irin wannan ne akwai wanda na ji ya ce idan mutum ma ya zo yana kamar mutum yana asibiti, wannan yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai wani ya ji wanda ba musulmi ba, shi ba sai ce la ilaha illallah, sai ya ce wai in mutumin ya mutu ba zai amfana ba. Ya ce kaji cikakkun malaman duniya, kai su dai gaba ɗaya ba su da abin da ya fi cancanta balle su hakwatar kawai a cusa mutane a wuta, shi kenan biyan buƙata. Eh, gaji wai kuna ganin zai amfane shi? Ai, ko kaɗan ba zai amfane shi ba. Ta ina? Ta ina? Ba kai ka yi shi ba. Eh, wato su suna ganin duk mutumin da ya mutu, ko a yau ɗin ka faɗa, nawa ne mutum ya faɗa kalmar shahada, bai yi sallah ba, bai yi komai ba, ya miƙe daga nan ya ci bulus. Ba sa karatun fahimta. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wa yusahihuna saqima, suna inganta abin da yake saƙimi ne. Wa ma zalika, wannan bai kasance ba illa li adami insafihim, sai saboda rashin adalcinsu, wa qillati tawadhihim, da ƙarancin tawadu'unsu, wa adami muraqabatihim, da ba sa ganin Allah muraqaba, lil allazi la yafa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai. Ga jil allazi la yafa alayhi, wanda Allah ba wani abin da ya buya ga Allah a sama ko a ƙasa. Wa ya'lamu ha'idatul ayuni, ya san duk abubuwan da idanuwa suka ɓoye. Wal mu'minuna, mu'mini yaltamisul udhra li akhihi, wal mu'minu, mu'mini yaltamisul udhra li akhihi, yana neman uzuri ga dan uwansa. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce hasbul mu'min min ash-sharri, ya isa wajen mumini ka tsare shi da sharrinka, an yi hikira a hawa muslim, wato kar ka walakantar da ɗan uwanka musulmi, ya isa sharrin mutum haka, in kai ka kame sharrinka gabarinsa. Yuqalu man baqa sadaruhu, duk wanda ƙirjinsa ya yi ƙunci, ittasa lisanuhu, ka gani bakinsa zai faɗi munanan abubuwa. In ka ji mutum sarsaran ne, mai yau magana ne, tar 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 tar, to ba na ilimi ba, to za ka samu ƙallama salimal miksar min alhafawati aw yuhsar, da ƙyar mutumin da ya yawaita yawan magana ka samu ba halakakke ba ne, yana da wahala. Ƙallama salimal miksaru min alhafawati. Fa in qulta in ma aksara ahlal zahiri, abin da ya yawaita ahlul zahiri al-itiradu ala turuqi ahlillahi, akan itiradi akan dariƙan ahlillah, li'annahum ra'u, domin sun ga anna ba'd man yantasibu ilaiha, Wato shashin wanda ake intisabi zuwa gare ta, zahara min ba'dihin fisqun, kaga abubuwan. Innama aksara ahli zahiri, yawancin malaman zahiri, al-itiradu ala itirada ala turuqi ahli, sun ƙi karɓan ɗariƙan bayin Allah. Me yasa suka yi? Li'annahum, domin su ra'u anna ba'du man yantasibu ilaiha, za su ga ko a Ƙadiriya ko a Tijjaniya akwai wanda suke ganin wani illan sai da ya zahara. Min ba'dihim fisuqun, wasu suna ganin fasikai ne. Wa min ba'dihim kufurun, wasu suna ganin kafirai ne ma. Wa min ba'dihim zanaka, wasu suna ganin zindiƙai ne. Wayannan abubuwa Allah ya kiyaye. To amma a cikin wannan hanyar ne kuma za a kai, ba wannan ɗin ne ake nufi ba. Abin ne ya bayyana maka a irin ga ma abin da su ce. Qultu la ya taridu alaihim zalika, ba kowa ne yake itiradi akan wannan ba, illa jahilun gabiyun, sai jahili wawa shine zai kalli abu a haka. Iza arna an nuhlika alqaryata amarna mutrafiha, ka gani, fa fasaku. Eh, wato Allah da yake yi. Aw ma'anidun, ko mai tashin karan hanci, shaƙin dan wuta. Li'anna fasadal fasidi ilayhi yaudu, wannan fasadin nan mai barna ya'ud ilayhi yaudu, zai koma kansa ne. Ku kalli, an ce duk matar da aka aura dan sharri, sai aka ce sai an kai ta wajen shehanai sun yi fasikanci da ita. Haka izala ta fara fita, da haka ta fara fita. Sai Allah ya jarabci babu mazinaci kamar ɗan izala. Wannan abin da aka nasabta musu sai zamo babu kamansu, saboda abin da ake tunani mutanen da suka fika tsoron Allah sai aka nasabta musu ilalu, sai kuma Allah ya dawo da abin kansu. Kuma zuwa yanzu, har yanzu, har yan haƙiƙan da ake faɗa, wallahi ba su kai su ba, wallahi ba kai su ba. Kuma su yadda suke magana sai zamo yawancin malamansu, yawanci a garin nan dai sai ka same su fasikai ne.
A goma a su su
Ai a karmakallahu,
ɗan uwan nasu.
ai Allah da yake yi kawai. Ai in aka gaya maka wani da sai ka yi mamakin yadda abin yake faruwa. To irin wannan ne. Wala yuqdahu fi silahi sali asali shay'an, ba a yin sukan cikin salihi, ba yin suka cikin barnan salihi, ba a magana. Kai da ka gan shi ranan kamar mun yi magana, akwai wani mai tura keke a nan garin, wanda a nan Malam Audu a lokacin suna shi ne kamar layin karuwai a nan garin. To duk akwai mutumin da in ya zuwa shiga ɗakin karuwa a ranan washe gari ta daina karuwancin kenan. An yi wannan a nan garin. To wa'azi yake mata, kaga a iya ƙa'idan ɗan izala zai ce maka zina yake da ita misali, ba ruwan shi kawai. Eh, haka zai ce. To irin wayannan abubuwan gashi salihi ne amma za a soke shi, amma kuma ga abin ya nuna ko ma me ya faru, An nuna dai an samu shirya. Eh, to amma ba ruwan shi. Zai faɗa ya faɗi yadda ya ga dama. To kaga Allah wala yaqudu fi salahi salihi shay'an. Eh, ba a suka cikin salahan salihi. Dun baka yarda da shi ba, kar ka yi suka cikinsa, ka ƙyale shi. Wa fil qawaid zarruqiyya, a cikin qawaid zarruq yutabarul far'u, ana itibarin far'u bi aslihi, da asalinsa ina ya fito, wa ƙa'idatu. Malam, iyayenmu suna tsoron Allah. Mai suna da tsoron Allah sosai sosai, suna da tsoron Allah. Eh, suna da tsoron Allah ba kaɗan ba. Eh, idan ka duba far'u da asalu, ai bishiya shine asali, reshe shine far'u daga ciki. To mafiya yawa ai reshen shi yake ja. Mu iyayenmu gaba kiɗe mu rassan su ne. Eh, mu rassan su ne. Kuma da yawa gaskiya ana samun mutanen kirki sosai sosai, gaskiya Allah ya kiyaye. Banuwa faƙa ƙubila, in mutum ya dace a karɓa, illa in ko ba haka ba, radda alamar da yihi, a mayar wa mutumin in ta'amal, in ka lura, au tuwalu alaihi, ko kuma a masa tawili. In kabala, in ya karɓa, au salima lahu, ko ya miƙa wuya. In kamulat martabatu ilman, idan ya cika ta wajen martaban ilimi, wa diyanatan, da addini, summa huwa gairu qadihin fil asli, sai aka duba aka same shi ba abin suka ban fil asali. Nawa muka gani kana abuhu ma salihan. Malaman tafsiri sun ce hawa bakwai abuhu ma salihan, ba uban da ya haife su ba ne, ba kakan da ya haifi ubansu ba ne, ba kakan da ya haifi kakansu ba ne, ba kakan da ya haifi kakan kakansu ba ne. Kana abuhu ma salihan, kaka na bakwai ne, amma far'u ne da asalu, amma gashi nan an kalle su. Saboda haka salahan ta zamo haka. Kuma ba iya cire wannan an ce a kai a daina wannan karon ko mun yanke musu wuta, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Akwai wayin da Allah ya kalle su baya an riga an wuce. Na ce ga ƙur'ani ma ya faɗa akan iyaye da yayaye, iyaye da yayaye. Iyaye in suka zamo salihai suna taimakon ɗan, ba a ma kallon aikin ɗan. Ba asalu ba ne, wannan kuma ba furu'u ba ne. Allah, Allah, Allah ya taimake mu a yi ƙoƙari a dinga ganin girman bayan Allah. Li'an al-fasad al-fasid ilayhi yaudu, domin ɓannan mai ɓanna na komawa kansa ne. Wala yuqdahu fi sal ko wala yuqdahu fi salahi salihi shay'an, ba a suka cikin gyaran salihi. Fagullatul mutasawwifa, abin da zai gaya mana kenan. Su sufaye mai masu guluwi kalil ahwai, kamar ma abuta son zuciya min al-usuliyin, kamar masu son zuciya ne daga cikin malaman usulu, iri ɗaya ne. Wa kalmu madda'una alaihim min al-mutafakina, kaman masu suka ne daga cikin malaman faqihai, yuraddu qawluhum, duk ana mai da maganarsu. Gullatu sufiyina da usuliyina da kuma masu suka a cikin masaba duk iri ɗaya ne. Yuraddu qawluhum wa yatani fi'ilahum, kuma za a nisanci irin aikinsu. Wala tarakul mazhab al haqqu sabitun, amma dan an ce wannan mazhaba na sufi sufi ne, ba zai zamo dan an ce mazhaba sufaye ne kawai ka ce ai ba mutane kirki ba ne. Ba za a ce wannan masu son zuciya ne daga cikin usuliyin sai ka ce a sam ai ba mutanen kirki ba ne gaba ki ɗaya. Ba za a ce wannan masu suka ne daga a cikin faƙihai ka ce a duk ba mutanen kirki ba ne, ba haka ke ba. Ba haka ke ba. A barin mazhaba ta gaskiya a sabitun binisbatihim lahu, dan an nisabta su ga mutumin wazu hurin fihi, dan sun bayyana a ciki ɗan ɗariƙa ne sai a ce duk ɗan ɗariƙa ba mutumin kirki ba ne, ko duk ba ƙadire ba mutumin kirki ba ne, duk ba shazile ba mutumin kirki ba ne. Wannan kaga haka suke kwasowa su yaɓa.
Allah yana mai musu kansu mana. Yana mai musu kansu.
Ai ana gani, ana gani. Wa qala fil ladai fil minan, ya faɗa cikin ladai fil minani, wa qad yasadda uqulul umumu an al awliya, yana tsare hankalin umumu an al awliya illahi ta'ala, wuqu'u zillati, wato yawan fadawa cikin kuskure, mimman tazayya bi zayihim, da wanda suka yi ado da irin adonsu, wanta saba ila misli dariqihim, suka yi intisabi da misalin ɗariƙarsu, walwuqufu da tsayawa ma hadal hirmanu, tare da tsayawa da wannan hanawa mimman wa kafa ma'ahum, wanda ya tsaya tare da su. Wa gargala ta'ala, ai Ubangiji ya ce wala taziru waziratun wizran ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata. Fa min aina yalzamu, to ta ina ne za ka ɗauki wani laifi ka ɗora wani? In asa'a wahida min aljinsi, in daga cikin sufaye wani ya saba kawai sai ka doka masa, ta ina? In a cikin usuliyin wani ya saba kawai duk ka doka masu, ta ina? In a cikin ta ina? Ba haka ake ba, dole kowanne za a bashi matsayinsa ne. Au zahara alaihi adamu sidiki, ko ya bayyana rashin gaskiya gaskatawansa fi dariqihi, cikin hanyarsa, an ya kuna baqiyatu ahli tilka tariq kazalik, to shin sauran duk yan dariƙan ma da su zama haka ne? Wa qad anshadana Shehu Ilmuddin li nafsi fi hadha al-ma'na: istatara ar-rijal fi kulli ardin, istatara ar-rijal fi kulli ardin tata su'i zununi qadarin jalilin. Da yawa istatara ar-rijalu, mazaji sun buya, fi kulli ardin, a ko'ina, tata su'u zununi, sun shiga ƙarƙashin mummunan tunani, ƙadarun jalilin, amma ƙadari ne maɗaukaki. Ma ya durul hilali fil indis lailin iswidadi sahabi wa huwa jamilun. Yace ka taba ganin saboda duhun dare wata ya cutu? A bayyane yake. Iswidadi sahabi, dan ga hadari ya zo, wa huwa jamilun, yana nan da kyansa. Duk suturan da suke ɓuya a bayan ɓuyan ba wani abu da ya same su, suna nan daram. Sai an shafe idan jalal gobaru, idan ƙura ya tafi, to kowa kuma zai gane cewa waye waye. Ƙultu, sai malami ya ce, wasa ya fi babin rabi, zai zo cikin babi na huɗu, anna haza, wannan wahid min hijabi, ɗaya ne daga cikin hijabi allati tajimun nasu an ma'rifata awliyaihi. Wannan dalilan da yake sa ake ba a iya gane waliyai kenan. Wallahu ta'ala al-muwaffiqu lis-sawabi wa ila subhanahu al-marji'u wal ma'ab. Al-faslu sani, fasali na biyu, fi targhibul ikhwani, zan kwaɗayantar da ‘yan uwa fi intisabi ila awliya illahi ta'ala. Ya za ka yi ka nasabtu? An faɗa maka ilalu, za a gaya maka targibu, an yi maka tarhiban, an tsoratar da kai, to za a jawo ka kuma a kwaɗayantar da kai. Wallahu ta'ala al-mawfiqu fi targibi wa ta'alluqu bihim, kuma karataya da su, bin muhabbatihim, ka so su, wa hidimatihim, kai musu hidima, wa nahwihima, da makamancin wannan. Faqulu, ya ce na ce, wa billahi tawfiq, muna neman gamdakatar wajen Allah, wa huwal hadi, Allah shine mai shiryarwa, bi mannihi, da kyautansa, ila sawa'i dariki, zuwa hanyar da ta dace. Ilam, ka sani ya kai dan wa, anna ta'alluqa bi ahli ko bi amalil bi ahli Allah ne ya kamata. Anna ta'alluqa bi ahli Allah, karata da ma'abuta Allah, walla yazi bi janabi, kaman ne a jikinsu, walini yazi ilaihim, ka tare zuwa gare su, ta'alluqun bi janabihi al-karim, rataya ne da Ubangiji mai girma. Wanda ya abokanta ga mai turare, in kai abokanta ga mai turare, ko ba komai ka sami kamshi na ka san abin da kake. Waluqufu wuqufun bi babil azimi, kuma tsayawa ne a kofan Ubangiji mai girma, la'annahum, domin su wannan waliyan, abawallahi ta'ala, su ne ƙofofin Allah, wanda bai zo ta wajensu ba baya shiga duniyan wa ukhra. A nan duniya su ne, a lahira ma su ne. Wala aidihim tunzalu rahmatu minar rahmani, tanunsu ne Allah yake saukar da rahamansa. Tunzalu rahmatu, ake saukar da rahama minar rahmani zuwa ga mai rahama, ila kullu marhumin wa huwa wasailu wahum wasailu, su ne tsani. Kowane abu akwai gurin da ake tura shi ya je kuma. To misali wanda in da ka nema saduwa da Allah, mutanen Allah ke nema. In kana neman saduwa da 'yan iska, duniya ake nema. Haka ake bi. Yawa, haka ake bi. Walau lahum, ba dan su ba, lahalakal kullu, da kowa ya halaka. Kama kila, kamar yadda aka ce, laulal wasidatu la zahabal mawsudu, ba dan na tsakiya ba, to wanda aka yi hada shi da abin da bai hadu ba. A karya gada gani?
A faɗa zo.
A karya gada. Ƙasan kuma jimina ne da sauran mai a ciki. Yawa, su kowane yana kallo, kana sama wasiɗan kenan. Ana karyewa, ka san ka gama, ba ka yi suka ka riski gaban ba. Ƙala ta'ala, Ubangiji ya ce, ya yi lazina amanu, ya ku wanda ku imani, in tansurullaha yansurkum, idan kuka taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Eh, Kana Allahu lakum ma damu antum ma'ahu. Allah yana tare da ku matukan kuna tare da shi. Al-Tirmizi, in akrantumul awliya'i akramtukum, idan kuka girmama waliyena akramtukum, ni ma zan girmama ku. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, mun yurid sawaba duniya nutihi minha, wanda duniya ya zaba za mu bashi. Wa man yurid sawabal akhirati nutihi minha, wanda lahira shi ma ke nema za mu bashi. Qala ba'd arifina, daga cikin arifai wani ya ce, min ɗariƙil isharati, daga hanya ta ishara, sabu duniya, ladan duniya shine suhbatul auliyai, kai abokantaka da waliyai. Wa sabul akhirati, ladan lahira, suhbatul haqqi, shine kai abokantaka da Allah. Kaga mun yuri sawaba duniya nuti mina, kaga kai a fahimtanka fasaran ba irin haka da ka tafi da shi ba, kuma kai kuma baka isa wannan fasaran ka ce ba daidai ba ne, ba ka isa ba. Eh, man yuridu sawabu duniya nutihi minha, a duniya za mu ba shi. An karkata ka ne saboda baka da wani aiki da ya cancanci ka yi shi mahamudi sai dai ka ga Allah. To nutihi minha, sai ka je wajen mutanen Allah. Wa man yuridu sawabul akhirati nutihi minha, in kana son rayuwar lahira, ladan lahira, nutihi minha, za mu baka. Ashe waliyan su ne da su haɗa ka da Allah, shikenan ka tafi. An kalle shi ba a kalle shi ta duniya da lahira ba, ba haka ake nufi ba. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, wa ta'awanu alal birri wa taqwa, ku taimakawa junanku alal birri cikin bin Allah, wa taqwa. Kaga wannan din ya zauna daidai ko? Wa ta'awanu alal birri wa taqwa, babu abin da yafi cancanta a baya abin da muka yi karatu, babu abin da yafi cancanta da girma fiye da mutum a ce ka taimaka wa mutanen Allah. Eh. Wala ta'awanu alal ismi, kaga an rushe wannan. Kar ku taimaka alal ismi wal udwan, zunubi, tsallaken gada, abin da aka hana ka kai, kar ka yi wannan. Qala ba'dhum, abin da malamai, wasu malamai suka ce, wata awanu albir wata qawa, ku taimaka wa junanku wajen bin Allah da tsoronsa, wa huwa datul akabiri min sadati, shine ku dinga bin manya daga cikin al'akabiri, manyan waliyai, min sadati, shugabanni, wal mashayikhi, ku bi su. Wala tudayyi'u huzuzakum minhum, kar ku tozartar da rabonku da su, kamar yadda manzala ya faɗa wa sayyidina Umaru, ya ce, Umaru, antum hazzi min al'umam wa ana hazzakum min nabiyina, ku ne rabona daga cikin al'umma, ni ne kuma rabonku daga cikin annabawa. Wallahi law adam Musa, da Annabi Musa zai dawo duniya, ma wasu ahu illa tibai, sai ya zama hadimina, sai ya bi ni ya zauna lafiya. To haka wannan intisabin, wannan abin ake nufi. Eh. Wala ta'awanu alal ismi, kar ku taimaki junanku cikin bin sabo, Wa huwa al-ishtigalu bi dunya, shine mutum ya shagala da duniya, sabon kenan. Wal udwan, da shishigi, muwafaqatin nafsi ala hawaha, shine ka datar da zuciya ta so abin da take so, abin da zuciyarka kawai ta kulla maka shikenan. Kaga wa ma khafa maqama rabbihi kuwa wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata, kaga zai koma can baya. Wa murada da manufanta. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, falaula nafaran min kulli firqatin minhum ta'ifatun litafaqahu fid din. Falaula nafaran min kulli firqatin, ba dan wasu jama'a daga cikin kowace jama'u ba, minhum ta'ifatun, an samu waɗansu daga cikinsu ko a samu waɗansu daga cikinsu, litafaqahu fid dini, su fahimci addinin. Samun wannan, ina ka zo aka ce bunil Islami ala khamsin, shahadatan la ilaha illa, ko umirtu an uqatila nas, ayyana kawai umirtu an uqatila nas ta yashhadu an la ilaha illallah, fa idza qalu asamu minni diyama'uha. Wallahi tallahi da ka samu malamai ma ba su fahimci abin da ake nufi ba. Umirtu an uqatila nas, wannan ai daga ciki kiristoci sun daga cikin abin da suka ce ai an ce a kashe su in ba su yadda ko in ba haka ake nufi ba. To a zo kawai a ce fasaranta mana umirtu an uqatilan nas, kai ma shehuwa ne fasaranta mu ji, eh kai ma fasaranta mu. Alhamdulillah, a level din da Allah ya yi mu kuma a iya sanin mu, a ce mu sa hannu mu ga waye ya ci fasaran, bayan ya ci fasaran mu ba wa malamai na gaba su kuma su ce wane ne, kaga yadda za da rigiza.
Ƙwarai.
Ga shi hadisin tun ana yara an karanta, amma fahimtansa ba haka ba ne. Kaga ashe lita faqahu fi dini, su fahimci addinin, fiqihun addinin, su fahimci me ake nufi. In kuma la ikra fi dini fa, in wancan umirtu an uqatila nasa ta yashhadu an la ilaha illallah, sai mu ce ya fassara ta la ikra fi dini, ya zo karanta qul ya ayyuhal kafiruna, mu ji ta inda zai fito. Allah ya kiyaye. Qala fil araisi ay liyafqahu, dan su fahimci, liyafamu, dan su fahimci haqa'iqul ahkami, wato haƙiƙan ahkamul ma'rifati, a san haƙiƙan hukuncin ma'arifa, wa ɗariƙati, a san ko menene ɗariƙa, wal haƙiƙati, a san menene haƙiƙa. Kowanne kaga in an ce islamun, islamun yana da at-tauba wa taqwa al-istiqama, at-tauba wa taqwa wal istiqama. In aka ce a ɗariƙatu shine imani, zaka ga abin da shi ma ya ɗauka abu guda uku zai ɗauka, kaga kowanne sai ka san su. Sannan an ce alhaƙiƙatu me ake nufi, zaka ga ya ɗauki wancan, zai ɗauki asidiku wa ɗumanina, asidiku wa asidiku wa ɗumanina, taqawa, islamun, taqwan, ya na faɗa? Me musulunci ya ɗauki abu guda uku ne. Na'am, uku da ya ɗauka, takawa, Allah ya riƙe kansa. Amma haka ne, wancan kuma a sidiku wa ɗumanina, shi ma Guda uku ne. Sannan can almarifatu, sannan akwai mushahada. Duk dai an riƙe daidai, amma guda uku uku zai bayar, 12 zai bayar. Ka ɗauka ka kiyaye, in ka kiyaye sai ka samu ka san me ake nufi da ahkamul ma'rifati, ɗariƙati, haƙiƙat shine. Su maƙala ba'dal kalam, sannan sai faɗa bayan wannan magana, ƙala Sahalu bin Abdullahi Tustari. Sahalu bin Abdullahi Tustari ya ce, abu guda bakwai ne zai kai ka a fadlul rihilata, mafificin rihila, rihilatu min alhawa ila alaqali, kai kaura daga son zuciya zuwa hankalinka ya dawo jikinka. Wa min aljahli ila ilimi, kai kaura min aljahli, daga jahilci, ila ilimi, ka koma cikin sani. Wa min ad-dunya ila al-akhirati, kai kaura daga duniya zuwa lahira. Wa min al-istidatu ila tabari min al-hawli wal quwwati, daga na isa ka koma baka isa ba, wajen baka da ƙarfi, baka da dabara sai ga Allah. Wa minan nafs ila taqwa, kai kaura daga nafsu ka koma tsoron Allah. Wa min al-ardi ila samai, kai kaura ka tashi daga ƙasa ka koma sama. Wa min al-khaliqi lillahi ta'ala, kai kaura daga wajen mutane ka koma wajen Allah. Wannan Abdullahi bin Tustari abin da ya fasarta da haka kenan. Qala al-murtaish as-siyahatu wal asfaru, yawo sayyaha, wal asfaru da tafiye-tafiye, ala darbaini, kashi biyu ne. Akwai tafiya na buɗe ido, akwai tafiya na fahimtar Allah. Siru fil ardi fanziru shine siyaha. Siru fil ardi fanziru, kai tafiya bayan ƙasa ka gani, ka ga abin da Allah ya yi. Sayatul talim na ahkamuddin, za ka yi yawo saboda ka ga irin hukuncin addini, wa su shari'a, meye dalilin da Allah ya kafa shari'a, za ka gani. Wasiyatul adabil ubudiyya, za ka yi tafiya don ka yi samu ladabi na ubudiyya. Wa riyalatul anfasi, kuma ka samu riyala na nafsu, ka samu riyalata. Famar raja min siyahatul ahkami, duk wanda ya dawo daga siyaha na hukunci, kama bilisanihi, zai tashi da harshen sa, ya daula halqa ila rabbihi, zai dinga kira mutane zuwa ga Allah. Wa maraja min siyahatul adabi, duk wanda ya siyaha ta adabu wa riyadati da riyada, kama fi halqi, zai kira, zai tashi cikin mutane, yu'addibuhum bi ahlaqihi, zai dinga sanar da su Allah a aikace, wa shama'ilihi, da ɗabi'an Allah. Wa siyahatu, siyaha hiya siyahatul haqi, ita ce ta gaskiya ta Allah. Wa hiya ru'yatu alal haqi, shine abin da ake gani. Kaga darbaini ne min al asfari. Wa ta'adub bi adabihim, kuma mutum ya ladabtu da irin ladabinsu. Fa haza, wannan barakatu ta Ummul ibadu wal bilad, albarkan masu wannan ɗabi'a na adabu, adabul ma'rifati ma Allah ya amfana da al'umma. Alhamdulillah, za mu tsaya nan insha Allah. Allah ya ƙara sanar da mu mazala bijahi rasulullahi. Allah ya soyanta da mu manzala.
Ya gwada nisa da sa gama lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا هاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم.
صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.